Na zauna da maharba sosai a arewacin Najeriya, kuma kamar sauran sana'o'i da ke ɓangaren, na lura mutanen sun yi imani sosai game da layu da guraye wajen neman sa'a ko taimako a cikin ayyukansu. Na zauna da wani tsohon sarkin baka lokaci mai tsawo, wanda muka jima muna fita farauta tare. Ya kuma yi matuƙar amincewa da ingancin layu da gurayensa. Dalilin haka ne ma ya nace sai na karɓi irin waɗannan layu daga gare shi. Ganin yadda ya dage sai na karɓa, kuma kai da ganin fuskarsa ka san da gaske yake yi. Sai ran nan na sa hannu na karɓa, duk da ban yi imani da su ba. Domin in ba wawa ba, ba wanda zai nuna izgili ko rashin yarda ga mutumin da ke ganin ya yi masa wani babban taimako da ba kowa zai yi wa ba. Wato layin da ya miƙa mun guda huɗu ne. Ɗaya daga cikinsu ita ce wadda aka lulluɓe ta da fata kuma tana da zoben tagulla a hancinta. Ya gaya mini akan zura ɗan yatsan da za ka riƙe kunamar bindiga da shi ta cikin zoben. Kuma ya ƙara da cewa matuƙar layan nan na tare da kai, to babu maganar kuskure fa wajen harbi. Akwai wata kuma da ya kira da layar zana, ita kam a goshi akan ɗaura ta. Ya ce matuƙar tana goshinka a ɗaure, to ba wani naman daji da zai ganka. Sai laya ta uku wadda akan ɗaura ta a ƙeya, maganin tserewar naman daji, duk tsananin gudunsa kuwa, in ji shi. Sannan akwai layar ƙarshe da sarkin baka ya bani, ita kam akan rataya ta a wuya ne, ya ce ita maganin tsautsayi ce. Kar ka so ka ga irin murnar da sarkin baka ya yi lokacin da na karɓi layin nan ina godiya. Bayan 'yan kwanaki da yin haka, sai na aika ya zo ya raka ni farauta ta 'yan awanni. Asuba na yi kuwa sai ga sarkin baka a ƙofar gidana. Ai ina fitowa da ya duba ya ga layin nan a jikin Bature, sai murmushi da farin ciki. Ka san irin waɗannan mutanen bai kamata ka kashe musu ƙarfin gwiwa ba. Bayan mun gaisa sai muka fita. To, tsaya ka ji yadda muka yi da sarkin baka, wanda imaninsa game da layin da ya bani ba shi misaltuwa. Wato mun yawo har mun gaji, amma ba mu yi sa'ar ganin wani naman daji ba, sai wata ƙaramar gada wadda ba mu harbe ta ba. Daga ƙarshe muka juyo hanyar gida domin na karya kumallo na shirya na fita ofis wajen ƙarfe 8 na safe. Muna shirin ƙetare wani fako, wato wani ƙeƙasasshen yanki ne na ƙasa wanda ba shi da ciyawa ko bishiya, sai na hangi wata ƙatuwar barewa. Tana tafiya a kan fakon ba tare da ta lura da mu ba. Muka yi sauri muka tsuguna. Muna hangenta har ta isa tsakiya, inda ta tsaya tana sansana wani wuri mai 'yar ciyawa. Tsakaninta da mu zai kai kimanin yadi 200, kuma iyakar inda zan iya sanda zuwa kusa da ita bai fi yadi 20 ba. Domin iya ganinka babu wani abin da za ka laɓe jikinsa. Amma a haka na yi ta matsawa a hankali a hankali. Harbina na farko ya same ta a kafaɗa ne. Ta zabura ta yi wani tsalle ta yi gaba a guje. Ta yi tafiya kamar ta yadi 200, sa'an nan ta sake tsayawa a can gefen fakon. To, nan fa ake yin ta. Nisan da ke tsakaninmu ya yi yawan da ko da na yi harbi ba zai yi wani tasiri ba. Zagayawa ta gefe ma ba shi da wani amfani, domin faɗin fakon ya kai mil 1 ko 2 ta kowane ɓangare. Hanyar da za a bi kaɗai ita ce kai tsaye, kuma gashi fili ne fetal, babu komai kamar bayan faranti. Abin da ya rage min kawai sai dai in ci gaba a hankali gwargwadon ikona, in yi ƙasa da harbi daga nesa. Har na yanke shawara na fara tafiya, sai na ji an taɓa hannuna. "Za ka iya tafiya kai tsaye zuwa wajenta," in ji sarkin baka. "Ba za ta ganka ba." Yana faɗa yana taɓa layar nan da ke goshina.
Wataƙila akwai alamar shakku ko rashin yarda a idanuna, domin sai ya girgiza kansa ya sake maimaitawa. Ci gaba, ba za ta motsa ba. Na kalli filin da ke gabana fetal, kuma ga dukkan alamu babu wata buƙatar na yi sanda ko na tafi a diddige ko ƙoƙarin ɓoye motsina ta kowace hanya, don haka na fara tafiya. Ina tafiya a hankali ina kusantar barewar nan, kuma ina tsayawa lokaci-lokaci. Abin da ya bani mamaki shine bata motsa ba. Sau biyu ko uku ta waigo zuwa inda nake, sai kawai ta juya kanta kamar bata ga komai ba. Ta ci gaba da kallon wasu wurare kamar dai bata san da ni ba. Na yi tafiyar yadi 100, na yi yadi 200, yanzu fa na kusance ta da wajen yadi 300. Har yanzu dai bata motsa ba. A zahiri na sake matsarta da yadi 20. A wannan lokacin na gama sakankancewa da za ta iya zabura a guje. Daga ƙarshe dai na harbe barewar nan har lahira daga nisan yadi 60. Ba zan taɓa sanin ko iya yadi nawa zan iya kusantar barewar nan ba da ban yi mata rauni tun da farko ba. Amma wataƙila da na gwada na ƙi harbinta tun da farko, in ya so na ɗauki kasadar guduwarta. Ko da ke tsohon mafaraucin nan zai iya rantsewa har zuwa ƙarshen rayuwarsa cewa da zan iya kaiwa gare ta idan da na gwada. Tabbas ina da ra'ayina game da barewar nan, domin a ganina dabba ce da aka yi wa rauni, wadda raunin ya sanyaya ko gurgunta wasu tsokoki da ke jikinta ta yadda ba za ta iya motsawa ba. Amma faruwar wannan lamarin kawai ya nuna mini yadda camfe-camfe da imani da layu ke da ƙarfi a zukatan mutanen da ke wannan yanki. Shekaru bayan faruwar wani al'amari, na sake haɗuwa da wani mutum daga yankin da abin ya faru, wanda ya samu labarin farautar da muka yi a safiyar wannan ranar. Shine yake tuna min da irin ƙarfin ikon layar zana wadda ta sa har na je kusa da barewa ba tare da ta ganni ba.